أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Yadda aka saba a kowace juma'a ana fassara huɗuba gwargwadon abin da ya sauƙaƙa, a yanzu ma za a fassara gwargwadon hali. Bismillahir Rahmanir Rahim. Godiya ta tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, Ubangijin halitta baki ɗaya, wanda yake shine makaɗaici bil izzi wal kamal. Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci mutum daga yumɓu, kuma ya fifita shi ga dukkanin sauran halittu, ya fifita shi da hankali da kuma ilimi. Allah tabaraka wa ta'ala ya shiryar da mutum zuwa ga tafarki madaidaici da wasu ɗan manzanni waɗanda suke yin kira zuwa ga kowane irin alkhairi ga abin da ya shafi ayyuka da magana, a inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya yi imani da Allah da rana ta ƙarshe ya faɗi alkhairi ko kuma ya shiru. Shi wannan ya nuna mana manzanni suna kira ga dukkanin ayyuka na alkhairi, ga maganganu na alkhairi. Salatullahi wa salamuhu alaihim adda'imaini mutalazimain. Wato tsira da aminci su tabbata ga dukkanin manzanni madawwama bidawamil ayyami wal layali. Ya Allah, ka yi daɗin tsira da aminci ga shugabanmu, annabinmu, manzonmu ko masoyinmu, Muhammadu ɗan Abdullah. Tsiran nan da aminci su tabbata ga alayensa da sahabbansa da matansa da dukkanin zuriyarsa, wa man tabi'ahum bi ihsanin, da duk waɗanda suka bi su, wasalaka sabilahum, suka bi hanyar su bi ihsanin da kyautatawa, ila yawmiddin, har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya ku bayan Allah, wannan huɗuba tana karantar da mu muhimmancin taimako wa al'umma, muhimmancin taimakawa addinin Musulunci a lokacin da kana raye. In kana da abin da za ka taimaka, to ka taimaka ma addinin Allah ta hanyar da addinin Musulunci zai ɗaukaka. Allah subhanahu wa ta'ala qad hassa ibadahul mu'minin. Allah mai girma da ɗaukaka ya kwaɗaitar da bayansa masu imani ala taqdimi amalil khairi ad-da'imi ajruhu li sahibihi. Wato Allah subhanahu wa ta'ala yana kwaɗaitar da bayansa masu imani akan su gabatar da wani abu wanda ya kasance na alkhairi, wani aiki na alkhairi wanda ladar shi za ta dawwama li sahibihi, ga wanda ya aikata shi, ila yawmin, har zuwa ga wata ranar da la bai'un fihi wala khulla, ranar da babu saye da sayarwa, babu fatauci a wannan rana, kuma babu ‘yan uwantaka, babu cewa wani abokina ne. La bai'un fihi wala khulla, babu abin nan, babu saye da sayarwa a wannan rana, ba fatauci a wannan rana, babu wani cewa ɗan uwana ne ko abokina ne zai iya taimaka min ya kare ni ga wata musiba. Babu wannan a wannan rana, babu wannan a wannan rana. Saboda haka, ya ku bayan Allah, ku sani a wannan rana, rana ce da Allah tabaraka wa ta'ala ya nuna yawma yafirru mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Ranar da mutum zai gudu ya bar ɗan uwansa, ya bar mahaifiyarsa, ya bar babansa, ya bar 'ya'yansa, ya bar matansa. Ba kowa a wannan rana, kowa al'amarinsa ya ishe shi.
Saboda haka ku gabatar da ayyuka na alkhairi, ku yi abin da Allah ya ce, ku yi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, wanda za mu samu alkhairinsa duniya da lahira. Saboda haka Allah mai girma da hukka ya kwaɗaitar ga bayinsa masu imani su gabatar da wani aiki na alkhairi wanda ladarsa za ta dawwama ga wanda ya aikata shi ila yawmin la bai'un fihi wala khulla. Ittaqullaha ibadallah, ya ku bayin Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah mai girma da ɗaukaka. Wal tanzur nafsun ma qaddamat ligad, kowace rayuwa ta dubi menene za ta aikata saboda gobe ta samu sakamakon shi gaban Allah mai girma da ɗaukaka, abin da zai kasance alkhairi ne ga wannan rayuwa, alkhairi ne a gare ta wanda zai mata jagora zuwa aljanna. To kowane mutum ya duba, wal tanzur nafsun ma qaddamat ligad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Ku ji tsoron Allah, lalle Allah mai girma da ɗaukaka yana sanar da ku a wannan rana duk abin da kuka kasance kuna aikatawa na alkhairi ko ba na alkhairi ba, Allah zai sanar da kai kuma ya san da shi. Wala takunu kallazina nasullaha, kada ku zamo kamar waɗanda suka manta da Allah. Allah shi ya halice su amma suka manta da shi, kuma ya halice su domin su bauta mai, su kaɗaita shi da ibada, amma suka manta da shi. Akan wannan fa ansahum anfusahum, sai Allah ya mantar da su kawunansu. Ulaika humul fasiqun, to wa'annan fasikai ne. Kada ka yadda ka zamo cikin fasikai waɗanda suka manta da Allah, suka manta da dokokin Allah, suka manta da cewa Allah shi ya halice su, ya samar da su domin su bauta mishi, kuma zai yi masa sakamako na alkhairi, amma kuma suka zo suka manta da Allah, to Allah ya mantar da su kawunansu. Allah subhanahu wa ta'ala ce, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharuhum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Wa qad warada al hadith, jama'a, hadisi ya riga ya zo, an Abi Huraira, wanda aka samu daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzon Allah mai tsira da amincin Allah, annabin Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, idza mata Ibnu adam, idan ɗan adam ya mutu, in qada anhu amaluhu illa min thalasin, duk wani abin da ya aikata ya yanke, duk wani aikin shi gaba ɗaya ya yanke, sai ɗayan abubuwa guda uku, ko abubuwa guda uku su ne waɗanda za a yi bayani a kansu. Sadaqatin jariyatin, sadaka mai gudana, aw ilmin yuntafa'u bihi, aw waladin salihin yad'u lahu. Babu wanda duk aikin da mutum ya aikata da zarar ya mutu an bar rubuta maka lada, sai abubuwa guda uku waɗanda za ka aikata. Shine aka ce sadaqatin jariya, sadaka mai gudana, gina masallaci, gina makaranta, gudanar da ruwa domin a sha ruwan nan ko bayan rayuwa ka, in ka gina rijiya ko ka ja famfo ga unguwa ko ka dasa itace wanda za a sha inuwa shi ko a sha 'ya'yan shi, ka duk abin ire-iren waɗannan abubuwa su ake ce ma sadaqatun jariya, sadaka mai gudana. Ko ka bayar da Alkur'ani wanda za a karanta shi, ko ka gina masallaci, ko ka gina makaranta wanda za a karanta Alkur'ani. To wa'annan bayan Allah masu gudanar da waɗannan aikace-aikace da su da makamantansu, muna roƙon musu Allah Tabaraka wa ta'ala shi musu sakamako da aljanna. Inna Allah Tabaraka wa ta'ala, lalle Allah mai girma da ɗaukaka yana kiran cewa wala takunu kallazina nasullaha, kada ku zamo kamar waɗanda suka manta da Allah, kuma Allah ya mantar da su kawunan su. Ulaika humul fasiqun, wa'annan su ne fasikai. Allah mai girma da ɗaukaka ce inna nahanu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharuhum wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Wa qad warada al hadith, hadisi ya zo an Abi Hurairah, ta Allah ya kara masa, daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala idza mata ibnu adam, idan dan adam ya mutu, in qada anhu amaluhu illa min thalathin, dukkanin ayyukan sun yanke sai abubuwa guda uku: sadaqatin jariyatin, aw ilmin yuntafa'u bihi, aw waladin salihin yad'u lahu ba'da mat. Rawahu Muslim. Wa qad zida, an samu ƙari, ala hadhihi thalasa, bisa ga waɗanga abubuwa guda uku da aka ambata, sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin, to an samu ƙari fi ma akhrajahu Ibnu Majah, ga abin da Ibnu Majah ya fitar, bilafdin, da wani lafazi, inna mimma yalhaqul mu'mina min amalihi wa hasanatihi ba'da mautihi ilman nasharahu, ilmin da ya watsa A cikin ƙasa, wa waladan salihan, da yaron da ya fa nagari ya tarbiyyantar da shi, taraka sai ya bashi a duniya, ya bashi a ya mutu ya bashi. Wannan yaro a duk lokacin da ya addu'a akan ce ya cika ce Allah ya ji kan baba, Allah shi gafarta wa baba. Saboda haka gaba ɗaya muna addu'a ta alkhairi, Allah ya ji kan iyayenmu, Allah ya kai rahama cikin kabarinsu. Ai ilman nasharahu, ko ilimin da ya watsa, ga munan da malamai sun karantar da mu, sun karantar da al'umma, sun watsa alkhairi a bayan ƙasa. Ina su marigayi su Malam Lawan Jan Ƙasa, su marigayi Malam Umaru Kairu, marigayi Malam Muhammad Kongoma, marigayi Malam Hassan Tsauni, da ire-iren su sun watsa alkhairi a bayan ƙasa. Su tun ba almajirai, ga almajiran su nan suna karantar da mu, irin su Malam Umar, Malam Muhammadu Umar Zango, Malam Muhammadu Mai Bataliya, Malam Aliyu Abubakar, su Malam Sani Atahir bai da lahiya da ai mai aiki, Allah ya bashi lafiya, Allah tabaraka wa ta'ala shi warkar da shi. Aw waladan salihan, ko suka bar yaro nagari, tarakahu, aw mushafan warasahu, aw masajidan banahu, ko wanda ya gina masallaci, ko aw baitan limni sabil, ko ya gina gida domin saukar da bayi abin nan bayin Allah na alkhairi, baki na alkhairi, jama'a na alkhairi, akan wannan ya gina shi. Aw naharan ajrahu, ko ruwa ne ya ja a unguwa, ya gina rijiya, ko ya ja musu famfo, ko ya musu bohol. Aw sadaqatin ajrahum, aw sadaqatin, ko kuma sadaka akhrajaha min malihi, wanda ya fitar da ita a cikin dukiyarsa, yana lafiya lau, wa hayatihi, yana raye, talhaquhu ba'da mauti, duk sakamakon wa'annan yana rizkar da shi bayan mutuwarsa. Fattaqullaha ayyuhal mu'minun, ya ku bayan Allah masu imani, ku ji tsoron Allah, ku gai gaggawa, wa badiru fi ihya'i ta'limi dinikum, ku yi gaggawa ga abin nan rayar da ilimi na addininku, ku karantar. Allah ya taimaki wa'annan bayan Allah da suke karantar da mu, Allah shi albarkaci zuriyarsu, Allah ya albarkaci zuriyarsu. Wa ta'awwazu billahi min sharri shaitan, ku nemi tsarin Allah Tabaraka wa ta'ala daga sharrin shaitan, wal hawa, da son zuciya. Wastaghfirullaha rabbakum, ku nemi gafarar Ubangijinku ya ku jama'a. Fi taqtiri, yadda ku takaita ayyuka, anil wajibati, abin nan kun takaita abin da yake wajibi ne, ikon ku da damar ku bata ba ku dama aiwatar da shi gaba ɗaya ba, to ku nemi taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala, innahu huwal ghafurur rahim. Ya ku bayan Allah, ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah mai girma da ɗauka. Da yake an ce lokaci ya riga abin nan, to muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala shi datar da mu ga abubuwa na alkhairi. Ya uwan mu waɗanda ba su da lafiya, muna roƙon musu Allah Tabaraka wa ta'ala Allah shi ba su lafiya. Waɗanda Allah ya karɓi rayukansu ta fannin neman abincinsu, neman halalinsu, ta ayyuka na alkhairi, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ji kansu, ya musu gafara, Allah kai rahama cikin kabarinsu. Allah Tabaraka wa ta'ala shi yahe mu dukkanin kurakuranmu. Allah ya taimaki wannan ƙasa tamu. Kamar yadda muka saba a kowane lokaci muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, yadda muke fama da rashin tsaro a wannan ƙasa, ƙasar Zuru muna fama da rashin tsaro, muna roƙon Allah ya kawo mana sauƙi. A jihar Kebbi muna fama da rashin tsaro, muna roƙon Allah ya kawo mana rashin abin nan, Allah ya kawo mana sauƙi. A Najeriya baki ɗaya, ka duk ƙasashen musulunci inda ake kuntatawa musulmi da musulunci, Allah ya kawo mana agaji. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Allah ya taimaki shugabanninmu, Allah ya ƙarfafa su akan taimaka mu addinin musulunci da kawo adalci a cikin ƙasa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. الحمد لله المتفرد بالعز والكمال، خلق الإنسان من طين وفضله على سائر خلقه بالعقل والعلم والبيان، وهداه إلى صراط المستقيم بواسطة الرسل الداعين إلى كل الخير في الأفعال والأقوال. صلاة الله وسلامه عليهم الدائمين بدوام الأيام والليال. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا ورسولنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم وسلك سبيلهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، إن الله عز وجل قد حث عباده المؤمنين على تقديم عمل الخير الدائم أجره لصاحبه إلى يوم إلى يوم لا بيع فيه ولا خلة. اتقوا الله عباد الله، ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. وقال تعالى: إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. وقد ورد الحديث عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا مات ابن آدم انقطع عنه عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. رواه مسلم. وقد زيد على هذه الثلاثة فيما أخرجاه ابن ماجه بلفظ: إن مما يلحق المؤمن من عمله وحسناته بعد موته علما نشره، وولدا صالحا تركه، أو مصحفا ورثه، أو مسجدا بناه، أو بيتا لابن السبيل بناه، أو نهرا أجراه، أو صدقة أخرجها من ماله في صحته وحياته تلحقه بعد موته. فاتقوا الله أيها المؤمنون، وبادروا في إحياء تعاليم دينكم، وتعوذوا بالله من شر الشيطان والهوى، واستغفروا الله ربكم في التقصير عن الواجبات، إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، خلقنا ورزقنا ولم يتركنا هملا، بل أرسل إلينا رسوله يدلنا على طريق الخير وينهانا عن طريق الشر، وأمرنا بطاعته واتباعه لنحصل على سعادة الدنيا والآخرة. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وكل من اتبعه وتمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، إن الله تبارك وتعالى يقول: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. وقد مدح الله سبحانه وتعالى عباده القائمين بمصالح عباده، وقال عز من قائل: ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا، إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا، إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا، فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا، وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا، متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا، ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا، إلى قوله تعالى: إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا. يغفر الله تعالى لنا ولكم.